Daga ina? Daga Kaltungo. Kina so zaki musulunta? Shekara ki nawa? Shekara ki 20. Wani addini kike yi a da? Kina so ki musulunta yanzu da amincewarki da yadda ki ko dole a miki? Da yadda ki da amincewarki. Ashhadu, faɗa abin da na faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce daga yau na yarda ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kadai. Kin yarda da haka? Kika ce kin yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci Alqur'ani. Kin yarda da wannan? Kin ce kuma Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane. Kin yarda da haka? To wannan shine musulunci. Menene sunanki?
Jennifer.
Jennifer. Kina so a ci gaba da kiranki Jennifer? Me kike so a musanya miki maimakon Jennifer? Me?
Zainab.
Zainab. Masha Allah. To waye ya miki ki zaɓi Zainab? Ki ana yawan faɗin Zainab ko? Zainab babban suna ne. A cikin 'ya'yan manzon Allah babbar mata ita ce Zainab. A cikin matan akwai Zainab bin Khuzaimah da Zainab bin Jahash. A cikin sahabban kuma akwai masu suna Zainab, Zainab sun 50. Kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo a cikin littafin sa na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Zainab, a cikin musulunci abin da ke kan ki shi a koya miki wannan musuluncin da kika shigo. Akwai abubuwa biyu. Na farko na gaggawa, na biyu ne za a koya miki shi. Abin da ya hau kanki gaggawa, akwai mata da muke da su a cikin wannan kwamiti na wa'azi da karantarwa da jin kai, waɗanda malamai ne za a haɗa ki su, za su je su yi miki bayani yanzu yanzu abubuwan da ya kamata ki yi, sannan ma za su sa miki tafi su dinga karantar da su kuma saurari matsaloli. Muna fata mu da ke Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan addini nasa. Ga wani namiji ma ya iso, shi ma yana so zai karɓi kalmar shahada ya musulunta. Kai kuma daga ina kake?
Daga London.
Dan ciki. London mai ɗorawa. To ya ce daga London mai ɗorawa yake, wata unguwa ce a nan garin. Kana so ka musulunta? Shekarar ka nawa? Shekarar ka 17. Daidai wa daida?
Ka ɗan wuce.
Ko da 'yan watanni a kai? 17 daidai. Masha Allah. To kana so ka musulunta ne bisa amincewa ka, wani ne ya ce maka je ka musulunta dole, in ba haka ba zan ma kaza da kaza? To me yasa?
Dun na yarda da ita.
Ka cewa abinda zuciyarka ta ce ka musulunta ya fi ma daɗi ko? To iyayenka fa? Ka gaya musu za ka musulunta?
Eh.
Me suka ce? Sun amince ka musulunta? Masha Allah. Wani addini suke iyayen naka?
Su ma musulmai ne.
Ok, su ma musulmai ne. To kai me yasa to baka zama musulmi ba tun farko?
Dun ban zama a gurinsu ba ne.
Ok, baka zauna a gurinsu ba. A wajen wa ka zauna?
A wajen baba.
Ok, shi kuma ba musulmi ba ne. Shi ne ka taso a hannunsa ba musulmi ba. Yanzu kuma kake so ka bi abin da iyayenka suke kai ko? To kai matsalar ka ai da sauƙi. To zan gaya maka kalmar shahada sai ka amince da ita, ka zama musulmi. Ashhadu Allah ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ka ce daga yau na yadda ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Ka yadda da wannan?
Na yarda.
Ka ce ka yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka amince da wannan?
Na yarda.
To wannan shine musulunci. Me sunanka?
Anigo.
Anigo. To yanzu a baka da Anigo din?
A'a.
Me kake so a sama?
Abdulrahman.
Abdulrahman. Ya ce maimakon sunansa na da Anigo, yanzu a dinga kiransa Abdulrahman. Dama su ne mafi daɗin suna: Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim. Abdullahi, Abdulrahman. Bismillahi, Abdullahi, Arrahman, Abdulrahman, Arrahim, Abdulrahim. Muna fata Allah ya baka ikon bauta Allah shi kadai, kaka hada shi da abokin tarayya, ya baku ikon biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdulrahman, akwai yan kwamitin mu maza, manyan malamai ne, suna da makaranta da suke koya wa mutum addinin musulunci. Kana karatun zamani? Ka gama secondary school ko kana yi?
Ban fara ba.
A primary kawai kai?
Eh.
Ba kai junior secondary school ba?
Eh.
Me yasa? Kana
Iyaye na ba su da ƙarfi.
Ba su da ƙarfin taimaka ma ka yi karatu. Yanzu in an taimaka maka an sa ka a makaranta, za ka yi karatu?
Dai.
To masha Allah. To za ka yi karatun addini kai na zamani. Me kake so ka zama a can gaba? Likita ko injiniya ko malami mai wa'azi ko alarama mai jan baki?
Ina son zama injiniya.
Masha Allah. Nan gaba insha Allah za ka injiniya Abdulrahman. Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Ka dage da karatu, ka ji ko? Yau muna 11 watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 27 ga watan 5, 2018. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi daga aya ta 91 zuwa aya ta 96.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana ɗabi'u da halayya irin na Yahudu. Domin daga cikin mutanen da ake ganin hatsari ne, kuma ake so a san halayensu da ɗabi'o'insu da yanayinsu, domin a kauce wa irin kangara da rashin ɗabi'u masu kyau nasu, su ne Yahudu. Kullum muna karanta suratul Fatiha a kowace raka'a. Daga ciki muna roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Siratal lazina an'amta alaihim. Tafarkin wanda Allah ya yi musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim. Ba waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dhallina, ba kuma batattu ba. To su waɗanda aka yi fushi da su ɗin nan, wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, su ne dai Yahudu. Sai Allah ta'ala ci gaba da bayyana mana a wannan aya ta 91 suratul Baqara, wa iza qila, idan aka ce da su, an ba kowa zai ce musu ba, saboda zai yi wa kai ce musu ko wani ya ce musu, tun daga ran Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fara faɗa musu har zuwa yau. Wa iza qila lahum, annabi ba ko a zai faɗa musu ba, duk an ɓoye suna. Wa iza qila, idan aka faɗa lahum a gare su, su suwa? Yahudawa. Aka ce musu aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah ya saukar. Annaba ba a faɗi waye ba, ana nufin Alƙur'ani. Qalu, sai su ce nu'minu, mu muna yin imani ne bima unzila alaina, da abin da aka saukar a kanmu kawai, wato iya attaura muka yi ta. Ko da Allah ya saukar da wani littafi bayan attaura, mu babu ruwanmu da shi, iya wannan ya ishe mu. Wa yakfuruna, suna kafircewa, bima wara'ahu, da abin da ba shi ba. An fassara wara'ahu da abin da ba shi ba, ai bima siwahu, da abin da ba shi ba. Duk abin da ba a taura ba, ko injila ce ko qur'ani ne, su babu ruwansu da shi. Wa huwa al-haqqu, alhalin shi qur'ani gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, kuma mai gaskatawa ne da abin da yake tare da su. Shi alqur'ani ya yi da attaura, ya yarda da injila, ya yarda da zabura. Hakanan dukkan musulmi ba zai cika musulmi ba sai ya yarda da waɗannan littattafai guda uku, asalinsu daga Allah suke. Abinda aka ƙara a ciki ko aka rage ko aka jirkita, shi kaɗai ne ba mu yarda da shi ba. Amma duk wanda yake asalin na Allah ɗin, to yana cikin imanin musulmi ya yarda da waɗannan littattafai daga Allah suke.
Abinda kuma Allah ya soke a cikinsu na shari'a, wannan kuma sai mu yarda da an soke shi. Wanda aka bari kuma na tauhidi da halaye masu kyau, sai mu karɓa kamar yadda suke a cikin littafin Alƙur'ani, tunda ya shaidi wannan ɓangaren. Kul, aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga ya musu, tunda sun ce su sun yi imani ne kadai da littafin da aka saukar musu, amma suna kafirce duk wani littafi wanda ba wannan ba, alhalin shi ma wannan din gaskiya ne kuma yana gaskata abin da ke tare da su. To ka tambaye su, falima taqatuluna anbiya Allah min qabl? To in dai kun yadda da naku littafi, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qabl, kafin zuwa wannan littafin? Ko in dai kun yadda cewa littafin ku gaskiya ne, to a ina aka rubuta a cikin littafin kashe annabi? Yanzu kashe annabi yana daga cikin imani kenan da littafin ku? Tunda kun kashe annabawan Allah, mafi yawan annabawan Allah nan kuma da suka kashe, waɗanda suka biyo bayan Annabi Musa ne su jaddada aiki da Taura. Kaga ashe kenan wannan an kalubalance su cewa imaninsu ba na gaskiya ba ne tunda sun kashe annabawan Allah. Shi sa Allah ta'ala ce in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai ne na gaskiya, to fa lima taqatuluna anbiya Allah min qabl? Me yasa kuke kashe annabawan Allah kafin, in dai da gaske kuke ku masu imani ne? Kaga wannan shine ƙalubale da aka yi musu cewa imaninsu ba na gaskiya ba ne domin suna kashe annabawan Allah. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati. Haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, ko da mu'jizozi bayyanannu, ko da ayoyi bayyanannu, ko da alamomi bayyanannu da suke tabbatar da shi annabi ne. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Allah ya ce mun bawa Annabi Musa mu'jizozi har guda tara. Wasu ce mu'jiza guda tara ta ce akwai sandarsa da yake jefowa da koma ciji, da kuma hannunsa da in ya sa shi a jikin rigarsa ya fito da shi sai ya dinga walwalin haske, da kuma sandarsa da ya daki wannan dutse, wannan dutse da ya daka, busasshen dutse, sai ya fashe, sai ga hanyoyin ruwa guda 12 yana fitowa, da kuma teku da ya daka, ita kuma ta bushe ta zama daskararriya. Duk wani iko na Allah. A can da ya daki dutse da sandarsa sai dutsen ya fito da ruwa, can kuma da ya daki ruwan shi kuma sai koma dutse. Wannan mu'jiza ce. Wannan daskararre ne, busasshe ne, da aka dake shi sai ya fashe, famfajarat min husnata asharata aina. Can kuma da ya daki teku fanfalaka fakana kullu farqin kaddaul azim, sai zama ya bushe shi kuma ya daskare. Waɗannan mu'jizozi kenan guda huɗu. Hannunsa ya zama fitila, ta wannan sandarsa ta koma maciji, ya daki dutse, hanyoyin ruwa guda 12 sun fito, sannan ya daki teku ya daskare kuma ya zama wato kamar manya-manyan duwatsu ka ɗaure asiri. Kun ga wannan abun mamaki ne a cikin waɗannan mu'jizozi guda huɗu na Annabi Musa. Ita dai sanda busasshiya ce ba mai rai ba, amma da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a. Sai ta koma maciji tas'a, tana ta girgiza, tana ta mutsu mutsu. Allah ce khuzha, kamata, kama maciji, khuzha wala takhaf. Don Allah ya ce maka wala takhaf, ai ba abin da zai faru kenan.
Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mai da ita ta koma sanda yadda take a farko. To sannan an aikawa Fir'auna wasu bala'o'i guda biyar, in ka hada da su sai koma tara. Arsalna alaihim tufana wal jarada wal kummala wal dafadi'a wad dama ayatun mufassalat. Waɗannan ayoyi ne daki-daki wanda ka hada su za su koma tara a wannan fassarar. Wasu sukan kawo su a khazara bismina wani qasim min al-amwal da makamantansu. To Allah ya ba nan Musa ayoyi guda tara waɗanda suke tabbatar da shi annabi ne. Ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa iri biyu ne. Akwai al'ayatul kauniya, akwai al'ayatul shar'iyya. Al'ayatul kauniya su ne waɗannan ayoyi da muka faɗa guda tara, wanda ciki akwai dumana, akwai jarada, akwai kumala, akwai da fadi'a wadama da ma jini. An jarabci Fir'auna da ruwan jini, jini duk ya zuba a ko'ina da duba jini ne. Maimakon ai ruwa daga sama sai aka jike ga da jini, aka yi kwarkwata, aka yi ruwan fari, abin nan ruwan kwaɗi, duk da ka duba kwaɗo ne yana ƙara, manya-manyan kwaɗi suka cika gari. Sannan kuma aka yi musu duba, aka yi musu wannan jarada, aka yi musu fara, aka yi musu dufana. Duk wannan faɗan su imani ne. Amma waɗannan ayoyi duka ba su girgiza zuciyar Fir'auna ya karɓi musulunci ba. Sai da ya sha ruwa ya kira abu, sannan ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Wai sai ga Fir'auna yana cewa shi ma ya zama musulmi. Lokacin da aka nemi ka zama musulmin, Fir'auna ya baka zama ba sai da lokaci ya kure. Walaysat at-tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Kun ga shi yana cikin tubtu al-ana, al-ana wa qad saita qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafiluna. Al-ayatu shar'iyya kuma su ne ayoyin da aka bashi a cikin lau na at-taura. Waɗannan ayoyi ne da Allah ya saukar na dokokin ayi ko a bari da kuma labarai masu inganci da suka fito daga wajen Allah. To su ba su imani da al'ayatul kauniyya din ba, ba su imani da al'ayat a shar'iyya din ba. Don haka sai suka zama butulallu, kangararru, waɗanda ba sa bin dokar Allah. Shi ne Allah ta'ala ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat. Hakika Annabi Musa ya zo muku bil bayyinat. Aka ce ma fil alwahi min al halal wal haram, abin da aka rubuta a cikin wannan alluna na halal da haram, a fassara Abdullahi da Abbas, ko kuma al ayatun tis, waɗannan ayoyi guda tara, kamar yadda ya zo daga Malam Muqatil. Shine aka ce Allah ta'ala ya ba Annabi Musa waɗannan hujjoji bayyanannu domin su imani. Kun ga ana ce bil bayyinat, ba a ce al ayatul bayyinat ba. Dama a harshen Larabci akwai nuna ƙwarewa na a cire abin da aka san shi ba tare da an kawo shi ba, amma kai mai karatu ko kai mai hankali ko kai mai fahimta, ko ba a faɗe shi ba, ka san da shi. Yasa malam mai ya ce wa hazafu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Wa hazafu ma yu'lamu, ka cire abin da aka sani, ja'izun, ya halatta, kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Waye a nan? Kace Zaidu ne. Waye nan? Kace ni ne. Kai ba ni ne Muhammad. To shikenan, ba sai ka ce ni ne, kace ni ne ko ka faɗi sunanka, ba sai ka karasa jimla ba. Ana faɗan wannan. Kuma a baya ma irin wannan da ya ce al'ana ji'ita bil haqq, al'ana ji'ita bil haqq fa zabahuha, ji'ita bil haqq al wadih, kamar yadda Sheikh Al-Amin Shinqiti ya faɗa cewa da suna nufin bai zo da gaskiya ba sai yanzu, to da ba su zama musulmi ba.
Amma suna nufin al'ana ji'ita bil haqqil wadih. Kalmar wadih din shine bata zo ba sai ba kawo wannan sifa din ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce abin nan jariya. Ina ne aka faɗi jariya? Ba a faɗi safinatu jariya ba, kawai aka ce jariya. Wani guri ne a cikin Alƙur'ani Allah ya ce jariya? Na alarama, ina aka ce jariya? Da kuma ce as-safinatu jariya, kissa Annabi Nuhu ko cikin suratul sa'ala sa'ilun bi azabin waqi uhliku bi tagiya wa amma adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya wa ja'a fir'aun. Can a cikin kissar Annabi Nuhu sai aka faɗi hamalnakum fil jariya, ya ce hamalnakum fil jariya, kawai sai aka ce jariya, ba a ce as-safinatul jariya ba. Can kuma a cikin suratul kahfi nan ma ya ce wa amma safinatu fa kana limasakina ya'maluna fil bahri wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kulla safinatin jamilatin. Dan da yana karɓar kowace irin jirgin ruwa da su aibanta ta ma ba zai ƙyale ta ba. Amma sai aka ce ya akuzu kulla safinatin, kulla safinatin ghayr ma'iba ko kulla safinatin jamila. Kun ga a nan sai aka faɗi, ba faɗi sifar ba. To wannan duk suka ce ja'izun kama ta qulu zaidun ba'da man indakum. Haka nan qala qalu salama, qala salamun qaumun munkarun, qala salamun alaikum qaumun antum qaumun munkarun. Can an share mubtada, can an share khabar. Wannan yana nan da yawa a cikin Alqur'ani waɗanda ake iya samun wannan. Kamar yadda ce yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Ashhurun alhajju ina ashhurun ma'lumat yana waqtun ma'lumat, sanannun lokuta ne. Ko sai aka ce alhajju ashhurun ma'lumat, ma'lumat ne na hajji ko na lokacin hajji, daga 1 ga watan Shawwal zuwa 13 ga watan Zulhijja. Sannan ce al'altum siqatul haji, ay al'altum sahiba siqatul haji, za ku sanya mai shayar da ruwa, ma'abocin shayar da ruwa, ko was'al qaryata ay ahlaha, ko izan la azana qibal hayati ay dhifa azabil hayati, ko huddima sawami wa biya'un wa salawatu ay buyutu salawati, bal makarul layli wan nahari ay makrukum fihi ma makircin da ake kula. Bal yadda nadiyahu, nadiyahu yana nufin ahlahu, waɗanda suke zaune a wani guri. Wannan harshen Larabci ana iya faɗan wannan. Da haka da Allah ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo muku bil mu'jizatil bayyinat, bil ayatil bayyinat, bil ayatil wadihat. Thumma takhastumul ijla, sannan kuka riki dan maraki. Me suka riki dan marakin? Anan ma akwai maf'uli na sani bai zo ba. Summa takhastumul ijla ma'budan ko ilahan, kuka mayar da ɗan maraƙi abun bauta. Domin an ce sannan kuka riƙi ɗan maraƙi, ba a faɗi me suka riƙe shi ba, ana nufin sun riƙe shi ilahan, domin ittakhadha tana zuwa ne da maf'uli guda biyu. Summa takhastum, ittakhastum fi'ilun wa fa'il, ijla maf'ul al-awwal, ina maf'ul sani shine ilahan ko ma'budan, kuma yadda ɗan maraƙi abun bauta. Wannan ci bani a cikin aƙidar mutum da iya yarda da Allah kuma ya zo ya buge da bautar ɗan maraƙi. Ya wuta ɗan maraƙi, sa ɗin ma ɗan maraƙi. Wannan wato an zargi Yahudu da shirme a cikin aƙida. Kuma wanda ya musu wannan shirman ba, da Annabi Musa ya tambaye shi sai ya ce kazalika sawwalat kawai wallahi sha'awa ce kawai da mutane, sawwalat ni nafsi. Ita unzur ilahika allazi zalta alayhi akifa, duba aikin masu tauhidi, la nuharriqannahu Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Annabi Musa ya ce to kalli Allah da kake bautawa din, zan ko Allah naka, sannan na shege masa a cikin ruwa. Yammi nasfa. Ga kuma abin da za a yi, aka ƙone Allah nasa, aka sheke shi suna kallo. Shine Allah yake zargin su da wannan cewa dan me za ku yi da yake abin bauta? Hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Yace musu wannan shine abin bautar ku, kuma shi ma Annabi Musa yake bautawa, amma ya mutu da shi a nan. Kawai shi ne ya ruɗe su. Annabi Haruna yayye da su, suka ce su ba za su gushe ba suna bauta masa hatta yarji a ilaina Musa. Lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Ba za mu gushe ba muna bauta masa har sai Annabi Musa ya dawo. Annabi Musa da ya zo cikin fushi da ya ga ana bautar dan maraki, wa alqal alwa wa akhla ra'sa akhihi yajruhu ilayhi. Ya kama gemun dan uwansa yana jansa gare shi. Me yasa ka bari su shirka? Yace na iyayi na, kuma ina tsoron kakkace farrakta baina bani Isra'ila wa lam tarqu qawli. Qala fa ma khatubuka ya Samiri? Qala basurtu bima la yubsiru bihi faqabattu qabdatan min athar rasul fa nabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Kun ga ashe duka abin da ake bautawa ba Allah ba, wanda ake mai da shi abin bauta, duk an gina shi ne akan son zuciya. Akwai wani bincike da wani profesa ya yi a duniya. Shi profesan ƙwararre ne akan sanin bincike a abin da ake bauta wa Allah ba a duniya. Duk wani mai bautan wani abu ba Allah ba, to shi profesan akan wannan ya ƙware. Daga cibiyar bincike da yake aiki a ƙarƙashinta, ba shi maƙudan kuɗi ya shiga duniya, ya je ya tattaro wasu abubuwan da ake bauta ba Allah ba. Wato in ka ga binciken nasa za ka yi dariya. A ciki ya tarar da masu bauta wa saniya a Indiya. Mutum zai fito da safe, shi ma profesa ne a wani fanni, ko dakta ko wani ƙwararre, amma sai ya kwanta gaban saniyarsa ya ce mata zan tafi aiki, ki taimake ni saniya, zan je in yi aiki don in samu nasara. Ya shashafa mata jiki ya tafiyarsa. Shi a ganinsa wannan saniya ce ta sa ya zama profesa. Shi a ganinsa duk nasarar da yake maka operation, kuna ta kai kanku Indiya ana muku operation, to wannan yana ga duk saniya ce ta bashi dama, ta bashi iko, ta bashi nasara, ya yi muku operation kuka warke. Shi a aƙidar ta shirme. Kai ko a aƙidar ka ta musulunci, me amfanin saniya? Musamman ko Fulani, kuka fi kowa sanin amfanin saniya. Kaga ashe kenan saniya abin bauta bace. Sannan a ciki ya ga masu bauta wa macizai da zan suka buga musu wata ganga, sai su buɗe wani rami, sai ga dubunnan macizai na fitowa, sai su faɗi su yi macizan su ja. Kuma wani abu na ibtila'i, macijin baya tsaron su, su zo su zagaye su kewaye su, su dinga bin jikinsu, su kuma suna ta bauta musu. In suka gama kuma su ba su abinci, a mai da su cikin wannan rami kuma bauta na gaba. Sannan ya je ya tarar da wasu masu bauta wa jemagu. Wannan ne da aka akwai wata katuwar bishiya, jemagun suna taruwa a kai dubunnai. Idan aka je da yamma sai a harba wani abu, inda duk jemagun sai su tashi wa wurin inuwa. Su masu bauta sai faɗi sai su sujjada, suna roƙon jemage ya ba su sa'a, ya ba su nasara a cikin harkokin na rayuwa, da cin jarabawa, da samun ci gaba a rayuwa, da aure, da kasuwanci, da sana'a. Duk gani suke jemage suke roƙo ya ba su. Sannan ya je ya tarar da wasu masu bauta, su kuma wanda sai bauta suna bauta ba ruwa, sai su je tsakiyar ruwa su tsaya, shikenan sai a dinga ya famu ruwa suna sujada a ruwa, su kuma a bauta su kenan. Sannan ya je da wasu, su kuma rana suke bautawa, daidai za ta faɗi sai su je su kalle ta, su rurrufe idanunsu har sai ta ƙarasa faɗuwa, suna ta roƙon bukatunsu, su kuma abin da suke bauta ke. Sannan ya je tarar da masu bautar ayaba. Wannan dai ayaba da ke gani, su kuma abin da faɗi su sujada a gaban bishiyar ayaba, suna roƙon ta biya musu buƙatu. Wato shirme dai iri-iri. Ya je wajen masu bautar Buda da masu Kirishina da masu Harirama, duk ya kawo su addinai tili na shirme. Wato ɗan adam da ya ba Allah sai a jarabce shi da son abun banza. Akwai ma waɗanda ya je tarar su addinin su shine ba sa cin nama. Duk abin da asalinsa mai ne, amma fa sun bar daɗi. Ba sa cin kifi, ba sa cin nama, ba sa cin kaza. Duk wani abin da asalinsa mai rai ne ba sa ci. Kawai suna cin ganyayyaki ne da 'ya'yan itace. A addininsu an haramta duk wani abu nama. Sannan kuma addinin an gina shi akan tausayi, kan kashe duk wani abu mai rai. Da haka idan sauro ya sauka a kanka yana cizon ka, a addinin sai ka bar shi ya gama shan jininsa ya tashi ya tafi. In ka kai masa duka ya mutu, to ka yi saba wannan addinin, akwai hanyar da za ka yi istighfari da kafara. Ba addinin haka yake. Ya shigo nan Afirka, ya dinga zuwa don maguzawa su ma, ka je ka tarar da nasu maguzan iri-iri. Wancan suna bauta wancan karfa, wancan dutsen, wancan karfa, wancan ƙasar. Kawai sai a tila ƙasa, sai a kira ta Allah. Sai a samu wani dutse, sai a kira Allah. Sai a samu wani abin shirme da wasu itatuwa, sai a kira su Allah. Haka ya dinga kawo shirme iri-iri. Kaga nan ashe ba aka fara shirme ba. Yahuda suka fara shirme da suka bayar dan maraki abin bauta. Shi sa Allah ta'ala ya zarge su da wannan cewa sun mattakhastumul ijla min ba'dihi, bayan Annabi Musa ya zo muku da hujjoji, ai ce bayan cewar Annabi Musa kenan, ai ba'dan ilaqihi ila jabal, bayan Annabi Musa ya tafi wajen wannan dutse a wani ganawa da Allah, ku kuma sai kuka yi shirka. Ko kuma bayan zuwan Annabi Musa da hujjoji bayyanu, sai kuma kuka mayar da ɗan maraƙi abun bauta. Kenan da a ce kafin zuwan Annabi Musa ne, sai a ce rashin hujja ce da rashin dalili ta sa kuka yi haka. Amma abun mamaki, ga annabi a tsakaninku, ga littafi a tsakaninku, amma kuka zo kuka bige da wannan shirma. Wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku ta hanyar rikon ɗan maraƙi abun bauta. Wa iz akhadna mithaqakum, kuma ka ambata musu yayin da muka yi mithaqakum, alƙawuranku da kuma yarjejeniya da kujiri da aka dora muku. Wa rafa'ana fawqakum tura, Allah ce muka a dura dutse fawqakum abu. Asalin shi ne aljabalul azim, katan dutse da Allah ya ce wa tur wa kitabin mastur. An ce duk dutsen da bishiya za ta iya fitowa a jikinsa, wannan ana kiransa tur. Ɗazu garin da muka je ɗin nan na Waɓe, bayan mun sha kwana tun daga garin Ina, akwai wani dutse yana nan, muna kirgawa tsawonsa ya kusa kilomita 10, amma kuma duk da bishiya a jikinsa. To irin wannan dutsen da bishiya tana iya huda shi ta fito, to ana kiransa tur. Tur, kamar wancan dutsen kuma fili da wancan dutsen na Kaltungo, duk waɗannan duwatsu, amma wasu daga ciki zaka ga bishiya ta fito a kansu. Kaga akwai nau'i na ƙasa-ƙasa a cikinsa, a farfashe yake, ba mulmulalle dunkulalle ba ne. Irin dunkulalle mullalle, ai ko ƙasa ba za ta iya zama a kansa ba. Amma da za ka ga har ya fashe, bishiya kuma an san takan yi reshe, ta yi kuma jijiyoyi a ƙasa. Kaga kenan ta samu ƙofofin da za ta shiga jikin dutsen har ta fito ta tsaya, iska ba ta kada ita ba. Kaga ya nuna dutsen kenan asalinsa ƙasa ne da kuma tarin ƙasa da Allah ya tara. Irin wannan ana kiran sa to shi wani kan dutse Allah ya daga a kansu, izna ta kana fawqakum aljabala. Allah ya ce muka daga dutse a kan, wato saboda tsabar kangarewarsu ga dokar Allah suka ce ba za su karɓa ba, sai da suka ga dutse a kansu, ko ku karɓa ko a sako muku wannan katon dutsen. Sannan suka ce sun yarda su karɓa. Ashe ba su karɓa da zuciya ɗaya ba, tsoron kada dutse ya faɗo musu ne. Allah ta'ala ce khuzu ma atainakum, ku riki abin da muka ba Quwwatin shine jindin da nisha, ka karɓi abin da gaske sannan kuma ka aiwatar da shi da jin daɗin rai, shine ma'anar quwwatin. Shi sa Allah ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu hukma sabiya. Wasma'u, sannan ku saurara irin saurare na mai ji, ka ji ka bi, as-sam'u wa ta'a, ku ji abin da duk littafin ya koyar, sannan kuma ku yi da'a zuwa ga wannan. Wannan Allah ya ga mana halin su ne da ɗabi'a su. Qalu, suka ce sami'ina wa asaina, mun ji da kunnenmu, mun saba da aikinmu. Wato kenan duk mutumin da aka karanta dokokin Allah ya ji sannan bai aikata ba, to ya ce sami'ina wa asaina. Maimakon sami'ina wa ata'ana. Wa al'umman annabi, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Mu al'umma musulmi mun ce sami'na wa ata'na, su kuma yahudu sun ce sami'na wa asaina, mun ji amma ba za mu ba. Isa Allah ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna sharra dawab inda Allahi summul bukum alladhina la ya'qilun. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Da haka abin da ake so ga dokoki shine a ji su, a kuma saurare su, a fahimce su, sannan a aikata su. Bahaushe ya ce wanda ya me ya ji ko ya tsira, in kunne ya ji, to ba haka ba ne. In kunne ya ji, jiki ya yi aiki, sannan jiki ya tsira. Amma da a ce kawai jin kunne zai tseratar da kai ba tare da aiki ba, haka akwai matsala. Kenan ai kowa ma ya ji. In kunne ya ji, jiki ya yi aiki, jiki ya yarda, zuciya ta yarda, jiki ya yi aiki, to sannan jiki zai tsira. Amma dan kawai kunnen ya ji ba zai sa ki tsira ba tare da aiki ba. Shine Allah ta'ala ya ce, to an ce sami'ina da suka ce wa asaina, suna nufin nan take suka faɗi hakan, sami'ina wa asaina, ko sun ce sami'ina muna nufin mun ji da kunnenmu, wa asaina kuma mun saba, mun ƙi yarda a aikace. Sai Allah ya jarabce su da wata musifa, wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Sai aka faɗa musu san al-ijla, dan maki, fi qulubihim, a cikin zukatansu, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Aka shayar da su san dan maraki. An ce ijila, ba a ce hubbal ijili ba, amma malaman tafsiri duka sun haɗu akan cewa ana nufin an shayar da su hubbal ijli ko ibadatal ijli fi qulubihim, cikin zukatansu. San dan maraki ya shiga zukatansu, shi yasa suka fifita shi akan san Allah har suka bauta masa. Wannan aya ƙalubale ce ga duk mutumin da ya cire san Allah da san manzon Allah a zuciyarsa, sai a jarabce shi da san wani abu ba Allah ba. Za ka waɗanda aka jarabce su da san wani ba Allah ba, har bauta musu suke yi. Wani kaji ya ce ina son shehin nan har ina bauta wa shehi. Yanzu masu kasidan nan suna cewa suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna zagin musulunci da da'awar suna son shehu. Ai kaga wa ushribu fi qulubihim hubba shay. An jarabce su, an fitine su, an dora musu musifa ta san shehu, har suke ga cewa za su iya ma zagin Allah, su zagi manzon Allah, su zagi musulunci, su zagi shari'a saboda hubbu shay. Amma kuma kai da zaka zagi shehu, hankalinsu duk tashi zai. Har kuma su sun zagi Allah, sun zagi manzon Allah, sun zagi musulunci, saboda an jarabce su da shan shehu fiye da san Allah da san manzon Allah da san musulunci. A wannan musiba ce.
Ka so wani abu san hayye maka tasiri wanda zai sa ka daina ganin girman Allah, ka daina ganin girman manzon Allah, ka daina ganin girman shari'a Allah, ka daina ganin girman wani abu. Ko a jarabci mutum da wata bid'a ya fifita ta har ya zo yana zagin sahabban Annabi saboda jarabta da aka yi masa da wannan mummunan bid'a. To duk wanda ya bar Allah ya bar Annabi, Allah ba zai bar shi haka kawai ba. Sai an kawo wata musifa an jarabce ka da ita. Wannan musifa kuma ka fifita ta a ranka kai san Allah da san manzon Allah. Ko a jarabce ka da san matarka har ya kai matsayin tana halatta ma ta haramta maka kabi. Ko a jarabce ka da san ɗanka, ɗan ya zame maka musifa, yana kangarewa kana binsa. Ko a jarabce ka da san mukami ko da san wata kujera har ka zo kana shirka don ka kare ta. Ko a jarabce ka da san wani abu wanda san kuma zai maka tasiri har ka fifita shi a bisa san Allah. Wannan duk menene? Wa ushibu fi qulubihim ne. An shayar da su, an kwankwada musu, an dora musu hubbal ijil, wato san dan maraki da kuma bauta masa. Wannan shine musifar da aka jarabci banu Isra'ila. Amma me ya faru? Allah ya ce bi kufrihim. Da abin da ya jawo musu shine kafircin su, bi sabi kufrihim. Qul, sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi, to ga ya musu, bi isa ma ya amurukum bihi imanukum. Tir da abin da imaninku yake umartar ku da shi na ku kafircewa Allah, tunda sun ce suna imani. To Allah ta'ala ce falima taqatuluna anbiya Allah min qabl in kuntum mu'minin. Nan kuma ya ce bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Tir da abin da imaninku yake umartar da shi, ku kashe annabawa ku ce ku masu imani ne, ci riba ku ce ku masu imani ne, ku yi laifi. Ai in dai akwai imani, to shi imani na gaskiya yana umartar ka ne da ka bauta wa Allah shi kadai, kada ka haɗa shi da abokin tarayya. Amma idan mutum ya yi da'awar yana da imani, kuma sai aka ga kullum banda sako da laifi da taɓargaza babu abin da yake yi, yana nuna imaninsa ba na gaskiya ba ne, ko imaninsa ba cikakke ba ne, ko imaninsa rarrauna ne, ko imaninsa ɗan kaɗan ne, ko ma babu imanin ba ɗaya. Domin imani ya zidu wa yankusu, yana karuwa, yana raguwa, kuma yana rasuwa, yana da zaƙi, yana da ɗanɗano. Zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan. Yana kuma da halawa. Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman: an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yulqa fil nar. Sannan imani yana da rassa guda 77 ko 67. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imadatul adha an tariq. Allah ta'ala ya ce kul, ka gaya musu, bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Ka ce tir da abin da imanin nan naku da kuke da'awa yake umarta ku da shi in kun kasance mu'minai na gaskiya ne, to imani ba zai umarce ku da kashe annabawa ba, imani ba zai umarce ku da aikata mugayen laifuka ba. Shi ne ce an tukazzibul mursalina wa taqtulun nabiyina bighairi haqqin wa taktumul huda. Yanzu imanin ku na gaskiya ne zai sa ku ƙaryata manzannin Allah, ku kashe annabawan Allah? Fariqan taqtulun, fariqan qataltum, kun kashe wasu, wa taktumuna al-huda, kuma ku ɓoye shari'a. Duk wannan imani ne? Allah ce in kuntum mu'minin, a in kun kasance masu imani. Wato wannan ƙalubale ne. Bal ma'ana ma kuntum mu'minina iz asaytumullaha wa abattumul ijla. Ba ku kasance mu'minai ba tunda dai kuka kasance kuna saba wa Allah, sannan kuma kuna bauta ɗan baraki. In ɗin nan sai ta koma ma'anarta ma, ai ma kuntum mu'minina, bi isa ma ya amurukum bihi imanukum ma kuntum mu'minin. Tir da abin da imanin ku yake umarta ku da shi, da ku kasance ma mu'minan ba.
Sannan ko kuma ya zama shar'iyya ce, bi ma'ana in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani ne, to bi isal imanu imanu, tur da wannan imani ya amurkum bi ibadatil ijli wa talbiya, tur da imanin da zai sa ku ku kashe annabawa, tur da imanin da zai sa ku ku bauta wa dan maraki, tur da imanin da zai sa ku ku kibin manzan Allah, ku bin alqur'ani, ku kida shi. To mai imani ai ba zai ki imani ba. Sai mu musulmi muka more da ya zama a musulunci akwai imani da Annabi Isa da Annabi Musa da Attaura da Annabi Dauda da Zabura, kuma da Annabi Muhammadu da Qur'ani. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta tsakanin annabawa, mu ƙaryata wani mu yadda da wani. Duka annabawan Allah a gurinmu yardaddu ne, karɓaɓɓu ne, masu daraja ne. Duka littattafan Allah a gurinmu gaskiya ne, labaransu kuma adalci ne hukuncinsu. Wannan ne yasa muka zama muminai masu imani da dukkan littattafan Allah da dukkan annabawan Allah da dukkanin manzannin Allah. Sabanin wanda zai ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mun yarda da wasu amma ba mu yarda da wasu ba. To a musulunci dole ka yarda da su gaba ɗaya. Idan ka ƙaryata annabi ɗaya, ka ƙaryata dukkan manzanni. Isa Allah ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalina, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata dukkan manzanni. Ai Allah bai aika musu dukkan manzanni ba, guda ɗaya ya aika musu, amma da suka ƙaryata guda ɗaya sai Allah ya ce sun ƙaryata dukkan manzanni. Wannan yana nufin ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata dukkan manzanni ne, ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata dukkan annabawa ne, ƙaryata littafi ɗaya ƙaryata dukkan littattafai ne. Da haka dole ka yarda da su gaba ɗaya. Kamar yadda ƙaryata aya ɗaya a cikin ayoyi 6,000 da maitan da sha huɗu na Alƙur'ani ƙaryata Ƙur'anin ne gaba ɗaya. Dole ka yarda Ƙur'ani duka gaskiya ne, ka yarda littattafan Allah duka gaskiya ne. Haka nan ƙaryata mala'ika ɗaya ko ƙin imani da mala'ika ɗaya ƙin imani ne da dukkan mala'iku, domin duka alayi ɗaya suke, dukkansu na Allah ne. Don haka musulunci yana nufin yadda gaba ɗaya 100%, ba za ka ware abu ɗaya ka ce baka yarda da shi ba. Wannan shine musuluncin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma shine adalci, shine daidai. To nan za mu tsaya, inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kuskure ko tuntuɓen harshe kuma Allah ya yafe mana. Wanda ya ce, malam, ina tuka babbar mota ne sai muka yi hatsari, na taka ƙaramar mota, mutane da yawa suka rasu. To malam, sai na biya diya kowane ɗaya a cikinsu, kuma ko akwai kafara su duka a kaina? Abinda za a duba, ita harka hatsari ana kasa ta kashi uku. Shi yasa ba a son yin fatawa akan hatsari har sai bincike na gaskiya ya zo daga hukumar kiyaye haɗura, sun faɗi me ya faru, saboda sai an bincike abu biyar kafin a ba da fatawa akan hatsari. Na farko, menene lafiyar direba? Don an yi hatsari sai an zuƙi jininsa ko fitsarinsa an tabbatar baya shan ƙwaya. In kana shan ƙwaya, abin da ka faɗa ƙarya kake yi, baka da gaskiya, domin mahaukaci yana tuka mota, komai zai iya faruwa. Da haka sai an tabbatar da lafiyar direba. Sannan na biyu, a tabbatar da lafiyar motar nan ma akwai birki. Akwai birki a motar, domin akwai mutane da yawa suna tuka mota ba birki, suna tuka mota tayoyi sun siɗe, suna tuka mota ba tare da motar ta cika sharaɗin ta hau kan titi ba. Sannan na uku, sai an duba gudun da kake yi, yaya gudun naka yake? Idan kana gudun ka'ida, kada mutum ka ce kana da gaskiya ma bai taso ba, domin mai gudun wuce ka'ida ba shi da control a lokacin da wani abu ya taso. Sannan na huɗu, an duba laifin waye, titi ɗaya ne ko titi biyu ne? Idan titi ɗaya, akwai wanda ya overtaking a cikin ku? Idan akwai, shi ya dawo hannunka ko kuma hannunsa? Kaga ta nan za a gane wanda ya sabbaba abin da ya faru. Sannan sai an duba ya faru a kan kwana ne ko a gangara ne.
Kuma akan gada ne, ko a wajen rami ne, ko an doso gari ne, ko an fita daga gari ne. Don duba nan, to shine za a gano cewa kuskura daga kai ne, ko kuskura daga shi ne, ko kuma a nan ne aka raba percentage na abin da ya faru. Za ka ji an ce kaso 70% na abin da ya faru an ɗora wa mai babban mota, kaso 30% an ɗora wa mai ƙaramin mota. Ko a ce abin nan da ya faru 100% laifin mai ƙaramin mota ne, ko abin nan da ya faru 100% laifin mai babban mota ne. To ta nan ne za a fitar da hukuncin abin da ya hau kanka, ko na ganganci, domin in mutum ya mutu ɗayan uku ne ya faru: ko ganganci, ko kuskure, ko kuma kama da ganganci, shine shubhu amdi, ko amdu, ko shubhu amd, ko ha. Idan ganganci kai ka take su, batun diya ma bai taso ba, kawai kai ma ka shiga. Idan kuwa kuskure aka samu, amma kuskuren naka ne, daga gare ka kuskuren yawa ya fito kuma duka, nan za a yi maganar diya da kafara. Malaman da na karanta kaso 95% sun tafi akan cewa sai ka biya diya kowa shi kadai. Idan raƙumi kuke kiwo, sai ka ba da raƙumi 100-100 adadin waɗannan mutanen. Idan saniya kuke kiwo, sai an ba da shanu 200-200 akan yawan waɗannan mutanen. Idan dinare kuke sarrafawa, sai an ba da dinare dubu dubu akan waɗannan mutanen. Idan awaki kuke yi, sai an ba da akuya ko rago ko tinkiya ko ɗan akuya 2,000 akan kowane mutum ɗaya. Idan kuma azurfa kuke sarrafawa, dirham, sai an ba da 12,000. Idan kuma naira ne na kuɗin Najeriya, canjin wannan shekara ta 1439, 2018, miliyan 36 kowane mutum ɗaya. Illa an yi saddaku, sai dai in dukkansu sun ce sun yafe. Idan sun ce sun yafe dukansu, ko kuma suka ce sun yafe rabi-rabi, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Idan ka ce to kuɗi ya yawa, mun rage maka, ba mu miliyan 10 10, ko biyar biyar, ko uku uku, ko biyu biyu, saboda a ci gaba kula da dangin. Allah ya ce an yi haka ma ba laifi, a yafi shashi biya shashi. Wannan yana nufin haƙƙinsu ne su su yafe maka duka ko su yafe maka shashi. To sannan sai a zo kuma haƙƙin Allah. Shi ka siyo baiwa ka ‘yanta ta. Idan ku a ƙasar ku ba a bauta, kamar nan Najeriya, ba wani mutum da zaka gani a ce bawa ne, ne ba na Allah ba bayi. To tun da bawa shine Allah ya ce kai azumi guda 60. Wannan azumi guda 60 ya shafi ran kowane mutum ɗaya. Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya duk sun tafi a cewa kowane mutum ɗaya sai an masa azumi 60. Amma wasu daga cikin 'yan mazhabar za a ga adadin yawan shan giyan ne. Haka idan mutum ya kashe mutum 10, to za a ce in an kashe shi saura tara. A da a sake shi a kashe shi a da shi ka da ya aka yi cewa kai azumi 60 ɗaya ya isa. Amma dai mafi yawan malaman sun tafi akan cewa kowa 60 ɗinsa tana sai an yi masa ita, wallahu a'lam. Wace malam, ka warware ma wannan matsalar don Allah. Mahaifinmu ya rasu, ya bar mu mu biyar maza duka, sai kakanmu wato babansa ya ce shi ma yana da gado kuma har da kaninsa ma. To yaya al'amarin yake? Shi dai kakan naku yana da gado, amma shi kaninsa ba shi da gado. Shi kakanku ai shine baban babanku, ai kaga baba baya faɗuwa a gado. Mutum huɗu ba sa faɗuwa a gado. Babanka ba zai faɗi a gado, mutukar ka mutu to babanka zai ci gado. Haka babanka, waɗannan layi guda biyu. Haka ƴaƴanka ba sa faɗuwa, matarka ma ba za ta faɗi ba. Waɗannan ba sa faɗuwa a gado. Ƴaƴanka maza da mata ba abin da zai ci ba za su ci gado ba. Iyayenka, babanka da babanka dole su ci gado. Haka nan kuma mata ta ci gadon miji, miji ya ci gadon mata. Ba dalilin da za a ce ga miji ya rasu a ce matarsa ba ta da gado, ko ga mace ta mutu a ce mijinta ba shi da gado, ko ga ɗa ya mutu a ce babansa ba shi da gado, ko ga ɗa ya mutu a ce ɗansa ba shi da gado. Waɗannan su dole su ci gado, sai dai gadon ya zama ya yi sama ko ya yi ƙasa. Amma shi ƙaninsa ammi ne, shi ammi ta'asib yake, sai an rasa magada ake nemo shi, can ta'asib yake. Amma shi ba yana da farilla. Kaga kenan babanku yana da farilla a cikin wannan, babansa yana da farilla, kakanku kenan zai ci gadon ɗansa. Malam, kamar yadda yake wajibi ne in daidaita ‘ya'yana wurin kyauta, to marayu da suke wajena ma haka al'amarin yake su. Su marayu ai alheri za ka yi musu, wanda za ka wa alheri ai ba za a ce sai ka daidaita shi ba, sai ka duba gwargwadon buƙata. Kamar sadaka ce za ka yi, in za ka yi sadaka ai ba za a ce a yi adalci wajen yin sadaka ba. Sadaka haƙƙinka ne, kayanka ne. Ba za a ce ka ba wannan 5,000, ka ba wannan 2,000, ka zalunci mai 2,000 ba. Sadaka zan yi, sai na duba na ga wannan yana da mata yana da ɗa, wannan kuma single ne ba shi da kowa, sai na ba shi 2,000, na ba wannan 5,000. Ai ba za a ce ban yi adalci ba, tunda sadaka ce, da haƙƙinsu ne sai in ba su daidai, amma tunda kayana ne sai in ba su yadda nake so. Malamai sun ba da misali, kai ne kasa aka yi maka ɗan wake a gidanka, da aka yi maka ɗan wake aka haɗa duk kayan da ake buƙata, ɗan wake ya haɗu, sai ga baƙi su faɗo mutum biyu, sai ka ce to za mu ci ɗan wake, na yadda ku sa hannu, amma sai na ci uku, kowa sai ci ɗaya. Ku bari sai na ɗau uku, kuma kowa sai ɗau ɗaya, sai ya tsaya sai na sake ɗaukar uku tun da nawa ne. Wanda ya da sharaɗi ya sa hannu, wanda bai da sharaɗin ka bai fita, saboda kayanka ne. Amma ɗan waken ku ne ku uku fa, sai ku ci tare, wanda ya fi sauri ya ba zai cinye. To da ka duk abin da yake kayanka ne ba na wani ba ne, kana iya sa dokar da kake so da sharaɗin da kake so. Ko ka fito da dabino a kwando ko a kwano, sai ka ce sai na ku bari dinga ɗaukar uku uku, sai ku dinga ɗaukar daidai. Kayanka ne, sharaɗin da ka sa dole a karɓa. Amma tun in ba naka ba ne, na jama'a ne, to kuma a nan dole a yi adalci. Su ‘ya'yanka kai ka haife su, ka auro matan, aka ce kai wa matan adalci. Haka nan ‘ya'yan da suka haifa matan, wattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Amma su marayu sai zama akwai mace, akwai namiji, akwai babba, akwai yaro, akwai mai ƙoƙari zai shiga makaranta mai tsada, akwai wanda bai da ƙoƙari zai shiga makaranta mai arha. Wannan zai yi course mai tsada, wannan zai yi course mai arha. Ko ƴaƴanka ne, wannan yana da ƙoƙari zai medicine, wannan zai yi fannin da bai da tsada, wancan fannin sa da tsada. Ba za a ce to ka kashe wannan 100,000, ka kashe wannan 20,000, to sai ka cika ma wancan 80,000 ba. Ba za a faɗa haka ba, tunda kowa buƙata. Ko wannan mai yawan rashin lafiya ne, ana yawan sai masa magani, wannan ba a sai masa magani. To shi wannan da ba a sai masa magani ba zai ce baba na ga ka kashe ma 50,000 a magani, ni ma sai ka bani 50,000, ba za a ce haka ba. Waɗannan akwai bukatun da su tasowa suke yi, mai su sai a kashe ma bukatarsa. Amma za ka riƙe marayu, abin da ake so su ma kai musu abin da za su ji daɗi, su ji daɗi a ransu. Amma ba za a ce dole yadda kai wa ‘yanka adalci su ma sai an musu irin wannan ba. Bankin Keystone sun kai kayayyaki gidan marayu. Akwai Happy Hour katon ɗaya, Maggi leda 10, Sunlight Omo buhu ɗaya, Indomie katon 5, mai galan 2. Alhaji Ibrahim Jalo, Jalo gani ko? Ya kawo, ya kai wa marayu biju katan 2, taliya katan 4, shinkafa buhu 2, yadi 10 na maza, turmin atamfa 2, sabulun Eva guda 4 daga Malam Ya'u. Kuma wannan buhunan shinkafa guda 25, a makaroni katan 5, masara buhu 1, gero buhu 1 daga Alhaji Jamilu Isiyaku Gwamna. Alhaji Ali Dan Maliki mai burodi ya kawo burodi mai ɗimbin yawa, ya ce a bawa marayu. To waɗannan duka Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Yadda suka faranta wa marayun nan rai, su ma Allah ya faranta musu. Yadda suka kyautata musu, su ma Allah ya kyautata musu. Yadda suka kawo musu abinci da sutura da magani, su ma Allah ya musu wannan alheri.
Kuɗi 3,000 daga wani ɗan uwa, ya ce daga cikin kuɗinsa ya samu, Allah ya sa wa kuɗin albarka. Oke, daga cikin kuɗinsa ya ɗebo da, oke, kuɗin da ya samu, to Allah ya sa masa albarka. Ya ciro 3,000 daga kuɗin da ya samu ɗin. Kuɗi ₦500 a yi masa addu'a Allah ya shirya iyalansa. 200 daga wani ɗan uwa a masa addu'a Allah ya biya, Allah ya bashi jari. A tamfa talle ɗaya, me ma'anar talle ɗaya? Kyalle ko kyalle ɗaya, falle ɗaya, kyalle ɗaya, turmi ɗaya, me ake? To falle guda ɗaya a yi masa addu'a. Masu bukatun addu'o'i daban-daban, masu bukatun aiki, yan kasuwa da makamantansu. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka, bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, ka biya mana bukatunmu duka na alheri, ka tunkuɗe mana dukkan abin da muke gudu na sharri. Allah, duk waɗanda suka ba da gudunmawa ga gidan marayu da marayun da sauran waɗanda suka yi aikin alheri na cewa da shayarwa da tufatarwa, Allah, a cikin wannan wata ka karɓa da sauran watanni. Allah, ka biya wa kowa bukatarsa ta alheri, ka tunkuɗe masa abin da yake tsoro da wanda yake gudu. Allah, muna roƙonka rahamarka da afuwarka da kake rabawa a cikin waɗannan kwanaki, Allah ka sa da rabonmu a ciki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.